أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Za mu ci gaba da karatu na Madarijis Salikin insha Allah. Akwai tambaya da wani malami ya yi akan karatun shekaran jiya. Ya ce yanzu mutum ba a yadda ba kenan ya ce na barka a hannun Allah, a ce na bar a hannun Allah da hannunka. Kamar yadda aka yi bayani, ko da yake mu a Hausa ba mu da wannan rarrabewar, harafin da aka hana a amfani da shi harafin wawu, ka ce na bar mutum a hannun Allah, na bar abu a hannun Allah da hannun mutum, ko a hannun Allah da mutum. Manzo Allah ya hana kada ka ce ma sha Allahu wa sha'a fulanu, abinda Allah ya nufa wane ya nufa, ko ka ce bika wa billahi, ko ka ce tawakkaltu alaika, ko tawakkaltu ala Allah wa alaika. Sai dai ka ce thumma, kamar yadda ya zo a cikin hadithin la balaga liyal yawm illa billahi thumma bika, da kuma faɗar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, la taqulu ma sha Allah wa sha'a fulanun, bal qulu ma sha Allah thumma sha'a fulanun. Wato hikimar dai a cikin zuciya ne da kuma fahimta cewa Allah shine mai yin komai. Duk wani abin da mutum ya yi sila ne kuma ƙarshen yardar Allah. Idan arziki ne, Allah ne mai bayarwa, amma zai iya baka ta hannun mutum, amma Allah shine ya baka. Idan kariya ce, Allah ne mai karewa. Ka sa mai gadi, mai gadi yana aikinsa, amma Allah shine cikakken mai gadi. Ba za ka ce ka dogara da mai gadi ba, ka dogara ga Allah. Sannan kuma ka riki wannan sila, tunda manzo Allah sassa ce mutum ya ɗaure raƙuminsa ya dogara ga Allah. Wato ba kawai ka ce ka bar raƙuminka yana yau baka ɗaure shi ba, a'a, ka ɗaure shi sannan ka dogara ga Allah. Ka san cewa Allah ne mai karewa, ba ɗaure ba, amma bai hana ka yi wannan wasila ba. To idan mutane sun sani, an san wannan fahimtar da wannan bayanin cewa Allah ne mai yi kuma mutum wasila ne, Allah ne abin dogaro. Sai ka ce na bar ka a hannun Allah, na bar yaran nan a hannun Allah, sannan a hannunka. Wato kada mutum ya lafazin da zai nuna cewa ya haɗa su a hannun Allah da hannun mutum, su biyu za su kula da shi. Allah ne mai kula da shi, da shi mai kulan da abin da ke kula Allah ne ke. Wannan shine shi sa ake masa shirkul asgar, saboda sila ce, wasila ce zuwa shirka, har mutum ya dinga ganin cewa wani abu na haƙƙin Allah an bawa ɗan adam. Kuma ita ce ka'ida, duk wani abun da ke na Ubangiji subhanahu wata'ala lalle a tsarkake shi ya zama ya keɓanta da shi. Idan kuma shi wani an ɗauki wata wasila ne, a san cewa wannan wasila ne, ba zai iya ba, kamar yadda ke cewa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Ko ba ku da wani, ba za ba ku da wani nufin, ba za ku iya yin komai ba sai Allah ya nufa. Da Allah bai ga dama ba, Da ganin damar ku ba inda za ta kai ku. Haka mai gadi idan ya kare gida, ba da Allah bai kare gidan nan ba, bai sai ya kare ba. Saboda haka akan Allah za a dogara, akan shi kaɗai ake tsoro, kuma shi kaɗai ake neman buƙata wajensa. Mun yi karatu akan waɗannan ajnas na muharramat waɗanda ya kamata a tuba da gare su. Mun yi magana akan kafirci, mun yi magana akan shirka, mun yi magana akan nifaq. Yau magana akan alfusuqu wal isyan, da fusuq da isyan, fasikanci da sabo da saba umarni. Faslun, rarrabewa. Wa ammal fusuqu fa huwa fi kitabillahi naw'an. Ita kalmar fusuq a Qur'ani ita ma tana zuwa nau'i biyu: mufradun mutlaqun wa makrunun bil isyan. Tana zuwa ana ambatanta ita kadai, sannan kuma tana zuwa ana ambatanta tare da kalmar isyan, kamar yadda yana can tuba da gafara, istaghfiru rabbakum thumma tubu ilai, kuma suna zuwa daban-daban, suna zuwa kuma tare. So haka shi ma wannan al-fusuq yana zuwa shi kadai, isyan yana zuwa shi kadai, sannan fusuq da isyan suna zuwa tare. Wal mufrad nau'ani aidan. Inda fusuq, kalmar fasikanci, zo ita kadai, ita kuma nau'i guda biyu ne. Fusuqu kufrin yukhriju anil islam, fasikanci na kafirci wanda yake fitar da mutum daga addinin musulunci, wa fusuqun la yukhriju anil islam, da fasikanci ko sako wanda baya fitar da mutum daga addinin musulunci. Fal maqrun, inda ake ambatan fusuq da isyan, ka qaulihi ta'ala, kamar fadar Ubangiji subhanahu wa ta'ala: walakin Allah habbaba ilaykum al-iman wa zayyanahu fi qulubikum wa karraha alaykum al-kufra wal fusuqa wal isyan. Sai dai Allah subhanahu wa ta'ala yana tsarka, yana sanya muku san imani, kuma yana ƙawata shi a cikin zukatanku, kuma yana sa muku kin kafirci da fusuk da isyan, da fasikanci da isyan. Ulaika humur rashidun, wa inna sune wanda suka shirya. Wal mufrad alladhi huwa fusuq kufrin, shi kuwa mufrad inda ake faɗa nan ka anan an ambaci karraha alaikum al-kufra, aka ce wal fusuqa wal isyan, aka ambaci fasikanci, aka ambaci isyan a cikin kalma ɗaya. Da wannan duk sako ne, amma zai bayanin idan wanne menene ma'anar fusuq, menene ma'anar isyan. Wal mufrad alladhi huwa fusuq kufrin, shi kuwa wanda yake zuwa shi kadai, nau'in farko wanda yake fasikancin kafirci ne, ka qaulihi ta'ala, kamar fadar Ubangiji: yudillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathira wa ma yudillu bihi illa al-fasiqin alladhina yanquduna ahda Allahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allahu bihi an yusala wa yufsiduna fil ardi ulaika humul khasirun. Fadarsa cewa Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana batar da yana bata mutane da yawa, ko yana bari mutane da yawa su bata, kuma ya shirye mutane da yawa, kuma babu wanda Allah yake batarwa ko Allah yake bari ya bata sai waɗanda suke fasikai. To wannan fasikai a nan ana nufin fasikai kafirai, fasikai da suka bar addinin musulunci, su ne waɗannan waɗanda suke warware ahadin Allah na umarninsa da hannunsa bayan sun kulla shi, suke yanke dukkanin abin da Allah ya yi umarnin a sada kamar zumunci, kuma suke barna a bayan ƙasa. Waɗannan su ne suka taɓa suka tare. Ya ka ce khasiruna, wa'annan da ganin alama wannan magana kafirai ake, ba mumini bane wanda yake sabo. A wannan ya riga ya fita daga cikin milla. Haka kuma a cikin sa fadarsa: walaqad anzalna ilayka ayatin bayyinat wa ma yakfuru biha illa al-fasiqun. Mun saukan maka da ayoyi mabayyana, ba wanda yake kafircewa da ayoyin nan sai fasikai. Dan mutumin da ya kafirce aya, dama aya fita daga cikin addinin musulunci. Daga wannan ba sako bane, sako ne da ya kai ga kafirci, fita da mutum daga cikin milla. Haka kuma faɗarsa: wa amman ladina fasaqu fa ma'wahumun nar kullama aradu an yakhruju min u'idu fiha wa qila lahum dhuqu adhaban nar alladhi kuntum bihi tukadzibuna. Wa'ina da suka yi sako, suka yi fasikanci, aka ce makomarsu wutar jahannama, wato fasikanci na kafirci. Saboda me? Saboda idan suna so su fita, sai a mai da su ciki, a ce ku ɗanɗana azabar wutar da kuka kasance da kun ƙaryata. Ai da mutumin da dama da ya ƙaryata aljanna ko ya ƙaryata wuta, dama kafiri ne.
Saka fasikancin su na kafirci ne. Duk wanda ya yi inkarin Allah ko manzo ko littafi ko mala'ika ko ranar tashin alkiyama ko kaddara, ya saba wa'annan ka'idoji na imani, ko imani billahi wa bi malaikati wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadari khairihi wa sharrihi. Duk wanda ya inkarin ɗaya daga cikin waɗannan ya fita daga cikin addinin musulunci, babu imani. To saka wannan fasikanci na kafirci. Wa ammal fusuqu alladhi la yukhriju anil islam, amma fasikancin da baya fitar da mutum daga addinin musulunci, fa ka qaulihi ta'ala, kamar faɗar Ubangiji subhanahu ta'ala, wala yudarra katibun wala shahid wa in taf'alu fa innahu fusuqun bikum. Wannan aya cikin Bakara, a cikin ayar da ce magana akan rubuta bashi. Ya ayyuhal ladina amanu idza tadayantum bidainin ila ajalin musamma faktubu. To da ƙarshe yake cewa wala yudarra katibun wala shahid, wanda ya rubuta ko wanda ya shaida kada a cutar shi. Ka ba mutum bashi, wani ya rubuta cewa wane ya ba wannan bashin naira kaza, kada a cutar da shi dan ya rubuta, dan kafi ƙarfin sa ka ce me yasa ya rubuta. Ko kuma wani ya zo shaida ya ce eh, mun yi shaida lallai ya baka wannan kuɗi. To kada ka je bayan alƙali ya ce to an maka hukunci, ka je ka bi wanda ya shaida ka ce me yasa ya yi wannan shaidar. Sai Ubangiji ya ce wa in taf'alu fa innahu fusuqun bikum. Idan kun aikata wannan, wannan sako ne kuka yi. Kamar yadda aka yi zancen kafirci, aka ce ba akwai kafircin da yake kufrun duna kufrin, ya ce wa huwa bihi kufr, amma ba kafircin ke shiga billa ba. Haka fasikanci ko sabo, akwai saban da sabo ne amma bai fitar da mutum daga addinin musulunci ba, tunda ba sabo ba ne na sabawa ka'idoji na imani da aqida. Haka kuma faɗar Ubangiji subhanahu wata'ala, ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Idan fasik ya zo muku da labari, ku bincika. Wannan fasik da aka yi magana, kalmar da aka yi magana, ba kafiri ba ne wani daga addinin musulunci, amma saba wa Allah ne saboda ya faɗi wani abu wanda yake ba haka ba, ba yadda abin yake ba. Ya kawo sababin nuzul na wannan aya ta sauka a cikin Uqba ibn Abi Mu'ayt. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aike shi zuwa Bani Mustaliq ya karɓo zakka. Zan fassara a taƙaice, kada abi layi layi saboda babin na da tsawo kuma muna da awa ɗaya. Ya aike shi ya je karɓo musu, ya karɓo masa zakka. To kuma kafin shiga musulunci akwai kiyayya tsakaninsa da su. Su kuma da suka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aiko sahabi zai zo ya karɓi zakka, sai suka fito suka yi layi a ƙofar gari, a ƙofar wasu, sun zo su tare shi don girmamawa. Shi kuma da ya gansu sun taru, sai ya ɗauka jiransa suke yi ya zo su masa illa saboda wannan rigima take tsakaninsu, sai ya gudu. Da ya dawo sai ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je karɓar zakkan nan, amma mutanen sun hana, sun fito suna so su cutar da shi. Saboda haka zuciyarsa ta raya masa saboda wannan abin da yake tsakaninsa da su a da. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fushi, za a tashi a ji musu hukuncin waɗanda suka hana zakka. Su kuma da suka ga wakilin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kuma, sai suka taho a guje. Suka ce, ya Rasulullahi, ka turo mutum ya karɓi zakka wajen mu, ya zo kafin ya ƙaraso ya juya. To muka ji tsoro ko aikowa kai ko wani labari ne ya zo maka a kanmu na fushi ka aika masa ka ce ya dawo kada ya karɓa. To manzon Allah sallallahu alaihi sai sa Khalid bin Walid ya je ya bincika, ya shiga cikin su, ya duba ya gani inda akwai alamar imani tare da su ko alamar tawaye. Khalid ya shiga, ya sallar magariba, ya sallar isha a gari, ya ga sun kira sallah, sun yi sallah, sallar isha sun yi sallah, sun yi sallah. Bai ji wani abu daga bakin su ko wani lafazi na cewa akwai jaya ba, sai ya karɓo zakar ya kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ma'ana dai a nan kalmar fasik ba ana faɗi ta ba tana nufin fusuk da yake fitar da mutum daga addinin musulunci ba, amma fusuk ne na sabawa umarnin Allah subhanahu wataala. To daga nan malam ya kawo ta fa'ida, ya dan ja da yake kullum littafin In an samu wani abu na fiqh ana ce daga nan ake samun fa'ida cewa idan mutum yana sabo, ba a kore shaidarsa gaba ɗaya. Dan mutum ya zama mashayin giya ne sai ya shaida, zai iya zama mashayin giya ne, amma kuma shaida na gaskiya ce. Zai iya zama yana caca, amma shaida na gaskiya ce. Amma abin da ake so a bincika, dan bai ce amma ya bace in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu, ku bincika, kada ku ce ƙarya kake, wanda mashayin giya ƙarya yake. A'a, sai a je a bincika. Idan an samu shaida da tabbatar cewa gaskiya ne, duk da cewa wanda ya kawo shaidan nan fasiki ne, sai a gaskata shi saboda waɗannan abubuwa suka tabbatar da cewa magana ya faɗa gaskiya ne. Saɓanin wanda shi saɓansa ya kasance akan ƙarya ne, malamai sun yi magana suka ce wanda shi kuwa, amma man fisquhu min jihatil kadhib, wanda fasikancinsa, laifinsa kullum daga shi kuma daga jihar ƙarya ne, fa in kathura minhu wa takarrara bi haythu yaglabu kadhibuhu ala sidqihi fa hada la yuqbalu khabruhu wa la shahadatuhu. To idan ya zama maƙaryaci ne, yana yawaita ƙarya har ya zama ba a, wato ƙaryarsa ta fi gaskiyarsa yawa, to wannan ba a karɓar shaidarsa kuma ba a karɓar labarinsa. In ya ba da labari, tun da maƙaryaci ne, ba a yadda. Wa in najara minhu marratan wa marrataini fa fi radi shahadatihi wa khabrihi bidhalika qawlani lil ulama'i. Amma idan an sami shi da ƙarya ɗaya ko biyu ko uku, ba da yawa ba, amma nadiran, amma ana samun sa da ƙarya haka jefi jefi, malamai sun saba akan a karɓi shaidarsa ko kada a karɓi shaidarsa. Wa kuma riwayatani an Imam Ahmad rahimahullahu, kuma Imam Ahmad shi ma da wannan riwayoyi guda biyu. To wal maqsud, amma dai abin da ake nufi a nan, zikrul fusuq alladhi la yukhriju ila al-kufri, wato abin da ake so da shi ne ambaci sabo wanda baya fitar da mutum daga kafirci. Wal fusuq alladhi tajibu at-tawbatu minhu a'ammu min al-fisq alladhi turaddu bihi ar-riwayatu wa shahada. Fasikanci, saban da ya zama dole a tuba da gare shi, ya wuce saban kawai wanda saban maganar kore shaida ko karɓar shaida. Ana magana akan sabo wato in general, shine babin da ya kamata idan ana a babin tuba ake wannan, kuma ana zancen fusuk wanda ya zama wajibi a tuba daga gare shi. Wa kalamun al'an fi ma tajibu tawbatu minhu, kuma magana da muke yi a nan muna magana ne akan abin da ya zama wajibi a tuba daga gare shi, kamar da aka yi zancen ko kafirci da shirka da munafunci, to shi ma fasikancin da ya zama wajibi a tuba daga gare shi kafin a samu taubatun so. Wa huwa kismani, rabo ne guda biyu: fiskon min jihatil amal wa fiskon min jihatil i'tiqad. Wato fasikanci, sabo ta fuskar aiki da sabo ta fuskar i'tiqadi, abin da mutum ya kudurta a zuciyarsa na waje cikin na beliefs, faith. Fal maqrun bil isyani, idan aka to sai ya zance mufrad, to shi ko fisq da ake hada da isyan fa, aka zancen fusuk da isyan, me ake nufi da fusuk a irin wannan? Huwar cikabu ma nahallahu an, shine aikata abin da Allah ya hana. Wal isyanu huwa isyanu amrahu, huwa isyanu amrihi. Shi kuwa isyan, sabo, shine saba umarnin Allah. Wato idan Allah ya ce ka aikata kaza sai baka aikata ba, to wannan isyan, ka saba umarnin Allah. Idan Allah ya ce kada ka aikata kaza sai ka aikata, wannan fusuk, ka yi sabo saboda ka aikata abin da Allah ya hana. In sun zo tare ke, idan daban suka zo, an kafa fusuk ko isyan, to kowanne yana kusa kowanne, kamar da aka zancen istighfar da tuba, ko mun yi wannan bayani tsakanin istighfari da tuba. Idan aka ce, in ka ce astaghfirullah, to ka bar ka tsaya haka, to astaghfirullah ɗin nan ta ƙunshi ma'anar wa atubu ilaihi. In ka ce atubu ila Allah, idan ta ƙunshi ma'anar astaghfiru. Amma ka ce astaghfirullah wa atubu ilaihi, to astaghfirullah wa atubu ilaihi, to astaghfirullah tana da ma'anarta, atubu ilaihi tana da ma'anarta, amma tare su ne suke cikin tuba.
Don haka wannan kamar yadda Ubangiji ke cewa la ya'suna Allah ma amarahum, ba sa saba wa Allah akan abin da ya umarce su da su aikata. Saka isyan ta fi ƙarfi akan abin da aka ce a aikata baka aikata ba. Kamar yadda Annabi Musa alaihi salam ya gaya wa ɗan uwansa Annabi Harun alaihi salam, ma mana'aka idza ra'aytahum dallu alla tattabi'ani afa asaita amri, afa asaita amri, shin ka saba wa umarni na ne da nai, me yasa baka bi ni ba da kaga sun bace? To fal fisqu akhassu bi irtikabin nahi, saboda haka shi fasikanci ya fi keɓantuwa da aikata abin da Allah ya hana. Allah ce kada ka sha giya, Allah ce kada ka yi ƙarya, Allah ce kada ka yi ƙazafi, Allah ce kada ka yi gulma, Allah ce kada ka yi annamimanci, Allah ce kada ka yi hasada, Allah ce kada ka yi kiyayya, kada ka yi gaba, kada ka yi fushi, kada ka yi butulci, kada ka yi munafunci. To aikata wannan shine fusuq, shine fisq. Ya fi keɓantuwa da shi, duk da cewa ma'asiya ne, duk da cewa sako ne, amma in aka ambace fusuq wal isyan, to irin waɗannan su ne fusuq. Waɗannan kuwa da aka ce ka yi ba ka yi ba, ka yi kyauta, ka yi sadaka, ka yi mu'amala mai kyau da mutane, ka ziyarci marar lafiya, kai da'a ga mahaifanka, birrul walidaini, umarni na Ubangiji. Idan baka aikata ba, wannan shi kuma isyan, ka ki ka aikata abin da Allah ya umarce ka. An gane ko? Idan wato isyan ya fi ƙarfi a wajen rashin aikata abin da aka yi umarni, fusuq ya fi ƙarfi a wajen aikata abin da aka hana. Amma kun tuna karatun da muka yi kwanaki ba, mun ce dukkanin umarni akwai fuskar da ya ƙunshi hani. Saboda idan an ce ma ka tsai da sallah, to ai ashe an hana ka rashin tsai da sallah ko? In an ce ma kai biyayya ga mahaifanka, ma'ana kada kai wa mahaifanka rashin biyayya. Saka an hana yi musu, an hane musu rashin biyayya, an umarce ka da kai musu biyayya. In an ce ma kada kai caca, hani ko? An umarce ka da ka bar caca, ka guji caca. Saboda haka in aka ɗauka ta wannan fuskar, dole in aka ce fusuk da isyan su ƙunshi dukkanin ma'anonin guda biyu. Sai idan an haɗa su tare, to abin da ake nufi da fusuk shine aikata abin da Allah ya hana, isyan rashin aikata abin da Allah ya umarta. Kalfisku kamar faɗar shi yasa da yawa idan aka sa fisk ana sakinsa akan abin da aka hana, kamar yadda Allah yake cewa wa in taf'alu fa innahu fusuqun bikum. Ya ce kada ku aikata kaza, kada ku cutar da su, sai ce idan kuka aikata, tunda na hana ku, idan kuka aikata wannan abin da na hana, to wannan fusuq ne daga wajen ku, wato sabo ne daga wajen ku. Wal ma'siyatu akhassu bi mukhalafati al-amri, ita kuma ma'siya ta fi keɓantuwa da sabanin umarni kama ta kaddama, kamar yadda ya gabata. Amma idan aka saki ɗaya kawai ba a haɗa biyun ba, aka ce fusuk ko aka ce isyan, to tana zuwa da ma'anar ɗan uwanta, tana kunsar gaba ɗaya. Kamar yadda yake cewa wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa kana min al-jinni fa fasaqa an amri rabbih. Da aka ce mala'iku su sujjada, Iblis bai sujjada ba. Ai asali umarni aka bayar bai bi ba. Saka wannan isyan ne, amma da aka ce fa fasaqa an amri rabbih, ya fasikanci, ya saba wa umarnin ubangijinsa. Kaga nan kalmar fusuk ta zo da ma'anar isyan, ta ƙunshi ma'anar isyan. Saboda haka ya Ubangiji ya ambaci saba wa umarninsa fiskan, kuma ya ce wa asa Adamu rabbahu fagawa. Ya ce Annabi Adamu ya saba wa ubangijinsa, wato ya ce fa asa Adamu rabbahu, duk da cewa abin da aka hana shi ya aikata, saboda zuwa ya ci wannan ɗan itacen da aka ce masa kada ya ci a cikin aljanna. To wa taqwa, ita taqwa da ake cewa taqwa Ittiqa'u majmu'ul amrayn fi, ita kuma ita ce barin wa'annan abubuwan guda biyu. Wato mutum ya zama abin da Allah ya ce yayi yayi, abin da ya ce ya bari ya bari. Wato takwa shine ka bar fusuq, ka bar isyan. Wa bi tahqiqiha tasihhu tawbatu min al-fusuq wal isyan. Idan har takwa wato ta tabbata, mutum ya guji fusuq da isyan, to shikenan tuba daga gare su ya tabbata. Bi an ya'mala al-abdu bi ta'ati Allahi ala nurin min Allah yarju thawaballahi. Mutum ya aiki da da'ar Allah akan haske daga wajen Ubangiji, ba abin da yake nema sai ladan Allah subhanahu wataala. Wa yatruku ma'asiyata Allahi ala nurin min Allah ya khafu iqaballahi, ya bar abin da yake na sabawa Ubangiji, saba umarninsa akan haske daga wajen Ubangijinsa, kuma yana jin tsoron hukubar Ubangijinsa. To wannan shine wato fiskun fil amal, wato fusuk cikin aiki. Kamar yadda ya faɗa, ya ce akwai a cikin aiki, sannan kuma akwai a cikin i'tiqadi. Wa fiskul i'tiqadi, to sabo fa a cikin i'tiqadi, sabo a cikin beliefs, ba cikin aiki ba, a cikin aikin zuciya ko na i'tiqadi, abinda zuciya take kudurta. Ka fiski ahlul bid'i alladhina yu'minu billahi wa rasulihi wal yawmil akhir, kamar fasikancin ko saban ma'abota bid'a waɗanda sun yi imani da Allah, sun imani da manzansa, sun imani da ranar lahira. Wa yuharrimuna ma harrama Allah, suna haramta abin da Allah ya haramta. Wa yujibuna ma aujaba Allah, suna wajabta abin da Allah ya wajabta, ba sa inkarin wannan. Walakin yanfuna kathiran mimma athbata Allah wa rasuluhu jahlan wa ta'wilan wa taqlidan lishiyu, amma suna kore da yawa daga cikin abin da Allah da manzansa suka tabbatar da shi, ko akan jahilci, ko akan tawili, ko akan suna koyi da wani malamin su, suna taqlidi da shi. Wa yuthbituna ma lam yuthbit Allah wa rasuluhu kadhalik, kuma suna tabbatar da abin da Allah bai tabbatar ba. Wa haula'i kal khawarij mariqa, kamar khawarij, fi'a ta kharijawa, su ne suka yaki, suka fito lokacin Sayyidina Ali, wanda su suka kashe ma Sayyidina Ali karramallahu wajhahu, a cikin bid'o'in su na kafirta mutum da ma'asiya da kuma harkar suka kafirta shi akan tahkim, suka kafirta shi, suka kashe shi. Bid'o'in su suna nan sanan. Wa kathir min ar-rawafid, da kuma da yawa daga cikin yan Shi'a Rafida wa'anda suka fitar da bid'o'i haka, imamiyya din su da su ma abinda suka kudirta a zuciyarsu wanda yake na biɗa, duk da cewa sun yarda da Allah da manzon sallallahu alaihi wasallam, amma sun iya itikadi na bid'o'i. Wal qadariyya, da qadariyya, wa mu'tazila, mu'tazila, wa kathir min al-jahmiyya, da kuma jarcin jahmiyya, wato su ne magoya bayan Jahm ibn Safwan, wanda suke korewa Allah sunayensa da siffofinsa, suke cewa ma da wuta da aljanna za su kare, suke ɗaukewa ɗan adam wani zaɓi a cikin aiki, sanin duk abin da mutum ya yi tilasta masa akai, da sauran ra'ayoyi irin su wanda su Imam Ahmad bin Hanbal suka yi musu raddi a cikin lokacin su. Wa'annan kuma su da ake cewa ma wa'anda aka bari, wanda itikadin su kenan ma tukuna, laisu gulatan fittajen wanda, wato wa'anda ba su yi zurfi a cikin jahamiyancin su ba. Akwai wanda in yi zurfi sai ma ya fita daga addinin musulunci. Wa amma galiyatu jahamiyya ka gulatin rafida, amma waɗanda suka yi wuce gona da iri, suka yi zurfi a cikin jahamiyanci, to kamar suka yi zurfi ne a cikin shi'anci rawafid. Laysa li ta'ifatayn fil islami nasib, ya zama ba su da wani rabo ma a cikin addinin musulunci, saboda waɗansu maganganun nasu sun fitar da su daga addinin musulunci. Ba duka ba, amma akan samu waɗanda yanzu kamar mutumin da ya ce dan saboda yana shi yana rafi, ya ce ai wahayi ma asali sai da ya kamata a aiko shi, ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya fita daga cikin addinin musulunci. Ba wai duk yan shi suke da wannan ra'ayin ba, amma akwai gulata a cikin su masu wannan ra'ayin. To irin waɗannan. Walaysa maqsuduna al-kalam fi ahkami haula'i.
Yace to amma dai abin da ma muke nufi a nan ba wai muna son mu magana akan hukuncin waɗannan ba ne. Saboda haka masu bayani da masu raddi a abin nan ba abin da ba magana hukuncin su ake yi ba a nan. Innamal maqsudu tahqiqu tawbati min hadhihi al-ajnas al-ashr. Abin da muke nema shine mu tabbatar da wajibcin tuba daga wa'annan ajnas na muharramat. To fattawbatu min al-fusuq, ita tuba daga fasikanci ko sabo, bi ithbati ma athbatahu Allah li nafsihi wa rasulihi min ghairi tashbihin wala tamthilin. Wato tuba daga sabon itikadi, a tabbatar wa Allah abin da ya tabbatar wa kansa da manzansa ba da tashbihi da tamthili ba. Nayi magana akan wannan kwanakin baya, na faɗin mawkifi na maganar ashariya ne, maganar su salafiya, kuma na nuna inda aka samu saɓanin fahimta, ba zan maimaita ba. Watan zai huwa amma nazaha nafsahu anhu, kuma a tsarkake Allah daga abin da ya tsarkake kansa daga gare shi, abin da ya kore wa kansa a kore masa. Wannan zahahu anhu rasuluhu, kuma manzansa ya kore masa, min gairi taharifin, ba tare da jinkirtawa ba, wala ta'tilin ko korewa. Wa talaqqan nafi wal ithbati min mishkatil wahayi, da karɓar hani da karɓar korewa da tabbatarwa daga wato mishkati na wahayin Allah, wato abin da za a tabbatar wa Allah a kore masa ya zama abin da Allah ya wahayi da shi ga manzansa sallallahu alaihi wasallam, ba da kan ra'ayi ba. So idan sannan kuma idan mutum ya tuba daga wannan mai ya itikadi, kamar misali mutum yana da wata aƙida da ya je na karantarwa wacce saba shi da musulunci. To in ya tuba, tuban bai ishe shi ba, sai ya zo kuma ya bayyana, ya gyara abin da ya bata. La yaktafi minhum bidhalika aidan hatta yubayyinu fasada ma kanu alayhi, sai sun yi bayanin wato bacin abin da suke kai a da min bid'a na bid'a. Idh tawbatu min kulli dhanbin hiya bi fi'li dhiddihi, saboda tuba daga kowane zunubi shine aikata kishiyarsa. Wa li hadha sharatahu Allah fi tawbatil katimina, shi yasa Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sharɗanta a cikin tuban waɗanda suka rufe, kamar wato Yahudawa, wanda mutumin da aka bashi ilimi ya rufe ilimin, ko mutumin da aka yake shaida ya rufe shaida, ya ya ba da shaida. Ubangiji subhanahu wa ta'ala da wanda suka rufe abin da Allah ya saukar min al-bayyinati wal huda, na bayyana da shari'a, ya ce saboda rufewa suka yi, suka yi concealing, to idan sun tuba sai sun bayyana abin da suka rufe. Sai ce innal ladina yaktumuna ma anzalna min al-bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun. Bayan yayi zancen hukuncin su na la'anta, ya ce illal ladina tabu wa aslahu wa bayyanu, sai dai waɗanda suka tuba, suka aiki na nagarta, kuma suka bayyana abin da suka ɓoye, suka bayyana. Yahudawa misali da suka san cewa wannan Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzo ne, an ba su labarinsa a cikin Taura, sun san da shi, da ya zo suka rufe, suka ki faɗa. To idan dai har sun tuba, sai su zo sun bayyana, sun ce gashi nan. An gane abin da ka rufe sai ka bayyana. Idan laifinka ko shaida ce, ka ga abu na laifi, an kira ka, ka ce a magana, kuma shaida ta ta'ayyana kanka, wajibi ka bayar, ka zo ba kai ba na haƙƙin wani, to sai ba za ka je kuma ka ce na tuba ba. An gane, an ba da bashi naira miliyan, kai ne shaida ta cikin shaidu, da aka kira ka shaida sai ka ce a ai ni ban san magana ba. Kai ce baka san magana ba, sai ka tafi kuma kana astaghfirullah, a tuban ka bai ba, sai ka dawo ka ce gaskiya na sani, ƙarya ne. Wato sai ka yi kishi in dai kana son Allah ya karɓi tubanka akan wannan rufe shaidar da kai, to sai ka zo ka yi bayaninta, ka yi abin da ya kamata ka yi na cewa gaskiya da ni, amma na tuba, ka zo ka yi bayani. To haka Wa'anda suke munafikai da yake zunubin su riya ne a wajen tubar su, yace ilal ladina tabu wa aslahu wa atasamu billahi wa akhlasu dinahum lillahi. Ya ambaci su tsarkake addinin su ga Allah, saboda ya riga ya ce yura'unan nasa, suna wato suna yin aiki dan riya, dan mutane su gani. Saboda haka cikin tuban su na munafukai su tsarkake aiki, wato su bar riya. Sai kishiyar riya shine ikhlas, tsarkake aiki ya zama dan Allah subhanahu wataala. To daga nan aka ya zama aka samu kana sahihu fil min alqawlaini anna tawbatal qadhifi ikdabuhu nafsahu. To an fara shiga kuma hukunce hukuncen zunuban da yadda ake tuba daga gare su. Wanda ya rufe shaida sai ya ji ya bayyana, wanda ya aikata bid'a sai in ya tuba sai ya zo ya yi bayanin ya cewa wannan bid'a da ya ɗauka mummuna mummuna ce. Wanda yayi yake aiki na riya, in ya tuba sai ya koma kan ikhlasi. To ya ce kuma shi yasa mafi ingancin magana cikin magana biyu cewa wanda ya ƙazafi, ya je yewa wani ƙarya, ya ce wane mazace ƙazafi, ya je ya ce wane mazinaci ne ko wance mazinaciya ce, to cikin tubansa dole sai ya je ya ƙaryata kansa, sai ya ƙaryata kansa ya ce ba haka bane, wannan abin da na faɗa ba haka bane. Amma dan ya je ya tubar wa Allah, Allah na tuba na ya kasa nan, bai isa bai isa ai sai ya wanke wanda ya bata suna, sai ya je ya wanke inda ya ƙaryan nan, sai ya je ya warware wannan ƙarya inda tubansa yana so ya ci. Li annahu diddu dhanbi alladhi irtakabahu, saboda wannan shine kishiyar zunubin da ya aikata. Wa hataka bihi ardal muslim al-muhsan, kuma ya keta mutuncin musulmi kan jagage. Ya je masa ya masa shari, ya ce masa, ya je masa ƙarya ce mazinaci ne, kuma ta ƙarya ce mazinaciya ce, ya je bai gani ba, kuma sharaɗin ya faɗa ba su cika ba, ya je ya faɗa, to tilas ya je ya ƙaryata kansa ya ce ƙarya yake. Mun yi karatu a baya, ba lalle kuma sai ya zo wajen mutumin. Aka ce in kana ga in ka zo wajen mutumin zai zama tashin hankali wataƙila, to amma sai ka je ka warware. Kamar kuɗi ne, ka je ka biya shi kuɗinsa. To haka shi ma mutuncinsa da ka je ka zubar masa, ka je ka wanke masa mutuncinsa da ka zubar, ka ƙaryata kanka. Fala tasilu tawbatu minhu illa bi ikdabihi nafsa. Tuban wannan masu ƙazafi baya tabbata sai sun ƙaryata kansa, sai ya ƙaryata kansa. Liyantafi anil maqdhuf al-ar alladhi alhaqahu bihi bil qadfi, dan ya kawarwa wanda yayi wa ƙazafi wannan abun kunyar da ya je ya sa masa na ƙazafi. Haka kowa duk wani abu na ɓata suna ka je kai wa mutum, to sai ka je ka wanke ka gyara. Idan ba haka ba, duk tuban da kai, tuban nan bai cika ba. Wa amma man qala inna tawbatahu an yaqula astaghfirullah min al-qadhi, wanda yake cewa a tubansa shine ya ce Allah na tuba daga kazafi, wa ya'tarifa bi tahrimi, kuma ya cewa haramun ne, fa qawlun da'ifun, yace wannan magana ce mai rauni. Li anna hadha la maslahata fihi lil maqdhuf, wannan ai ba maslaha ga wanda aka cuta, kuma haƙƙi ne da akwai haƙƙin Allah da akwai haƙƙin mutum. Allah ya hana kasafi, lalle kai kasafi sai ka nemi gafara wajen Allah subhanahu wataala. Amma kuma wanda kai wa kasafin ka bata wa suna, haƙƙinsa na nan. Tubanka bai cika ba har sai ka je ka warware, ka ƙaryata kanka kan abin da kai, ka wanke shi. Ya ce fa inna fihi haƙƙaini, a cikin akwai haƙƙi guda biyu. Haƙƙan lillahi, haƙƙi na Allah, wa huwa tahrimul qadhaf, shine haramta ƙazafi. Fa tawbatuhu minhu bi istighfarihi wa i'tirafihi bi tahrimil qadhaf. Tubansa daga wannan shine ya nemi gafarar Allah, ya yadda kuma ya itirafi cewa wannan abun haramun ne, wa nadamihi alaihi, kuma ya nadama akan wannan, wa azmihi ala Allah ya hutu, ya kuma yi ni ya kudiri niyya mai ƙarfi cewa ba zai koma ba. Wa haqqan lil abdi, sannan akwai haƙƙi na bawa. Wa huwa ilhaqul arabi, shine ya ji ya bata masa suna, ya sa masa wani abun kunya, ya dangana masa. Fatawbatuhu minhu bi takdhibihi nafsahu.
Tubansa daga wannan ya ƙaryata kansa. Fattawatu min hadha dhanbi bi majmu'il amrayn. Zaka kazafi idan mutum yana tubansa sai ya haɗa wa'in abubuwan guda biyu. Fa in kila, to idan aka ce idza kana sadiqan qad ayana zina, yanzu mutum da gaske ya ga zinar, ya gani, ba ƙarya yi ba, wato ya gani da idansa, ya ga mutumin nan yana zina ko ya ga matan nan tana zina. Fa akhbara bi, sai je ba da labari. Fa kaifa yasugu lahu takdhibu nafsihi wa qadhafuha bi dhanbi? Yaya sai za a ce ya ji ya ƙaryata kansa, ya jefi ransa da kansa da ƙarya, wa yakunu zalika min tamami tawbati, kuma ya zama wannan idan bai yi ba tubansa bai cika ba? Ya fa gani, ya gani da idansa an yi, amma yaya za a ce ƙaryata kansa? Kila sai ya ce amsa shine hadha huwa al-ishkalu alladhi qala sahibu hadha al-qawl li ajlihi inna tawbatahu al-i'tirafu bi tahrim al-qadhfi wa istighfar minhu. Ai wannan shine dama iskalin da wanda ya ce tuba kawai za a yi yake faɗa, saboda wannan mushkilan ya ɗauka akwai wato matsalar tarkikitar masa ce, amma yanzu a warware. Wa huwa mawdi'un yahtaju fihi ila bayan al-kadhib alladhi hakama Allahu bihi ala al-qadhifi. To kuma yanzu mun zo lokacin da ya kamata mai bayanin ƙaryar da Allah ya yi wa mai ƙazafi hukunci da ita, wa akhbar annahu kadhibun indahu, ya ba da labarin cewa wannan makaryaci ne a wajen Allah, walau kana khabruhu mutabiqan lil waqi, ko da labarinsa ya zama yana daidai da waƙe. To duk da cewa mai Allah ya ce mai yasa ba su da shaidu guda huɗu, da ba su shaidu huɗu su, ulaika inda lahi humul kadhibuna, maƙaryata ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. To zai bayani kalmar kadhib, ƙarya, tana da ma'anoni da yawa. Ahaduhuma, na ɗaya, alhabrul gairu mutabiq lil mukhbari, wato labarin da ya zama ba daidai da abin da aka faɗa ba. Wannan ƙarya, wannan an santa ko wannan an kadhbu amdun wa kadhbu khata, wato ƙarya ta gangan da ƙarya ta kuskure. Ƙarya ta gangan kamar abu kiri-kiri, yanzu ga Muhammad ya zo karatu, sai mutum ya ce ai bai zo karatu ba. Wannan ƙarya ce ko? Tun daga kowa ya san ya zo, sai mutum ya je ce bai zo ba. Wannan ƙarya ce ta ganganci, kadbu amdin. Wannan babu wani shida a cikinsa. To akwai kadhabul khata, ƙarya da ake nufin kuskure, wato mutum ya faɗa abu amma ya faɗa ba daidai ba, ba daidai ba a larabci. Kamar da yawa in za ka ce, za ka ji Aisha tana cewa wanda ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi kaza, faqad kadhaba, yayi ƙarya, ma'ana qad akhta, ya kuskure, ba wai ya da yawa ƙarya ba. Ya ce ka kadhabi Abis Sanabili fi fatwahu lil mutawaffa anha idza wada'at hamlaha annaha la tahillu hatta tutimmu arba'ata ashhurin wa ashra. Kamar fatawar da Abu Sanabil yayi, ya cewa mace mai ciki mijinta ya mutu, ya ce idan ta haihu ba za ta yi aure ba sai ta yi wannan wata hudun da kwana 10. Da aka gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce kadaba Abu Sanabil, ya ce yayi ƙarya, ai ma'ana yayi kuskure. An gane? Ba haka hukunci yake ba, ba wai ya ƙarya da gangan ba, ya faɗi abu ne fahimtarsa, amma ba shi ne gaskiyar abin ba. Wa minhu qawluhu, ko kuma ka cikin sa faɗi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kadaba man qalaha, wanda ya faɗi wannan yayi ƙarya, liman qala habita amalu Amir haythu qatal nafsahu khata, lokacin da Amir ya kashe kansa akan kuskure ba da gangan ba, sai wani ya ce ai ya zubar da aikinsa, sai ce kadaba man qala, wanda ya faɗi wannan yayi ƙarya, ai ma'ana yayi kuskure. Da da gangan ya kashe kansa shine zubar da aikinsa, amma tunda akan kuskure ne ka ce ya zubar da aikinsa, wannan ba haka ba ne. To kun ji Ƙarya iri ɗaya kenan. To wasani fa, rabo na biyu min aqsam al-kadhib, al-khabru alladhi la yajuzu al-ikhbar bihi wa in kana mutabiqan li mukhbarihi. Shine labarin da bai inganta, bai halatta ba ka ba da labarinsa ko da a ce ya yi daidai da abin da ka bayar. Ka khabril qadhifil mutafarridi bi ru'yati zina, kamar labarin mai ƙazafi wanda ya kaɗaita daga na zina. Kai kaɗai ka gani, ko ku biyu kuka gani, ko ku uku kuka gani, har zuwa ukun nan ba a halatta muku ku ce mutum ya zina ba, sai an cika huɗu. Idan ku uku kuka gani, kuka je kuka ce kun yi, sai ce ƙarya kuke, a muku bulala 80.
Ko da gaske ne?
Ko ka saboda Allah ya ce, ai Allah ya ce ƙarya ne. Allah ya ce a wajen Allah idan baka samu shaidu huɗu ba, maƙaryaci ne. Saboda shari'a ba ta yadda ba ka ga zina da idanka, ko ku biyu kun gani, ko ku uku kun gani, ku je ku ce wane ya yi zina. Idan kuka ce wane ya yi zina, in ba ku kawo shaida na huɗu ba da ya rantse cewa shi ma ya gani. Kuma fa ba wai ko ku ce kun gansu a nan, shi ce ya gansu a nan ba. Ba wai ni na gansu a shekaran jiya, ni kuma na gansu jiya. Duk wannan ba shi. A aiki ɗaya za ku zo kun gani ko huɗu. Idan ba haka ba, Allah bai halatta maka ba ka buɗe bakin ka ce mutum mazinaci ko ka ce mace mazinaci. To ya ce ka khabr, ya ce wal ikhbar bi, ba da labari, fa innahu kadhibun fi hukmi Allah ta'ala, shi maƙaryaci ne a cikin hukuncin Allah madaukakin sarki. Wa in kana khabruhu mutabiqan li mukhbari, ko da a ce labarin da ya bayar yayi dai, wato yayi daidai da abin da ya gani, ya ba da labari ya gani din, amma tun da Allah bai yarda ba. Wali hada qala ta'ala, shi yasa Allah yake cewa fa idh lam ya'tu bi shuhada'i fa ulaika inda Allahi humul kadhibuna. Tunda ba su zo da shaidu ba, wa'annan a wajen Allah maƙaryata ne. Fa hukmullahi fi mithli hadha an yu'aqaba uqubatan muftar kadhib. Hukuncin Allah a cikin irin wannan, a yi masa uquba, uqubar maƙaryaci wanda ya ƙagi ƙarya, shine hukuncinsa. Wa in kana khabruhu mutabiqan, ko da a ce labarin nasa, ko da ce labarin nasa yayi daidai da abin da ya ba da labari. Wa ala hadha fala tatahaqqaqu tawbatuhu hatta ya'tarifa bi annahu kadhibun inda Allah. To kuma shi yasa akan wannan tubansa shi kuma baya tabbata har sai ya yi itirafi da cewa shi maƙaryaci ne a wajen Allah. Gashi ya gani, ba zai in ya tsaya akan ai shi ya gani. An gane? Ka ce Allah na tuba, ce amma na gani, to tubanka bai tabbata ba. Tunda Allah ya ce idan huɗu ba su gani ba, to sunanka maƙaryaci. To in ka tuba, sai ka tuba daga ƙarya. An gane? Sai ka tuba daga ƙarya. Ba wai wato ƙarya a nan tana nufin ƙarya ce a wajen Allah, saboda sharuɗan cikar gaskiyar abin ba su cika ba wanda Allah ya aje subhanahu wataala. Fa idza lam ya'tarif bi annahu kadhibun wa qad ja'alahu Allahu kadhiban, fa ayyu tawbatin lahu? Idan bai yadda cewa shi maƙaryaci ba ne, kuma Allah ya ce shi maƙaryaci ne, to ina tuba a nan? An gane? Saka ba za ka yi hukunci da kwakwalwarka, ai ni na gani, saboda haka ni ba maƙaryaci ba ne. Kuma wani ba wanda yake da yanci, duk wanda ya ce ai ba ƙarya ba, ya gani, to shi ma ya ƙaryata Allah, dan Allah ya ce maƙaryaci. Saka in dai tuba daga wannan zunubi na ƙazafi, kamar da aka ce sai ka je ka wanke shi, sannan kuma ka itirafi cewa a wajen Allah ƙarya kake, ka tuba. Wa hal hadha illa mahdhul israri wal mujahara bi mukhalafati hukmi Allah alladhi hakama bihi alayhi. Idan mutum bai yadda maƙaryaci ba ne, wannan ai ya dore kenan akan zunubi, kuma yana mujahara da yana bayyana sabawa hukuncin Allah subhanahu wataala wanda Allah ya hukunci akan sa shi. An gane wannan babi na fusuq, babi na zunubi.
Ka saba, ka yi abin da Allah ya hana ka, dole ka tuba daga wanda kai. To akwai kuma waɗansu abubuwa da bayan tuba daga Allah akwai hukunce-hukuncen waɗansu, akwai haƙƙoƙi da suka rataya. Misali ƙazafi, idan ka tuba daga ƙazafi, tubanka bai cika ba sai ka wanke wanda ka je ka ɓata wasu. In ka ɓata mutum suna, sai ka je ka wanke shi bayan saboda ka ɓata masa suna. Idan ƙazafi ne na zina, sai ka wanke shi, kuma in ka tuba sai ka yadda a wajen Allah cewa kai maƙaryaci ne idan baka cika, ko da a ce ka gani, idan baka samu shi guda uku ba. Idan riya ce, idan ka tuba, to tubanta sai kuma ka shigo da ikhlasi. Idan shaida ce ka ɓoye ka ce ka tuba, shi ma fasikanci ne, amma idan ka tuba sai ka zo ka bayyana shaida. Ba kamar shan giya ba ne, in ka sha giya ka tuba shi kenan, kai tsakaninka da Ubangiji. An gane, babu haƙƙin kowa. Amma wanda yake irin wannan, kamar wannan shaida ka je ka ɓoye ta, ko ilimi kana da shi ka ɓoye, to idan ka tuba sai ka fito ka bayyana ilimin nan da ka samu, gaskiyar ilimin. Ka karanta wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka ɓoye shi saboda ba ya saba san ranka. To tuba daga wannan sai ka zo ka bayyana wani hadisi, ka ce wannan hadisin nasa Allah na tuba, na da na ɓoye shi, na daina, amma sai ka zo ka bayyana shi, ka isar da sako yadda ya kamata ka sa. To sai kuma ɓarawo shine hukuncin ƙarshe. An gane dai abin da yake ake bayani a wannan fasali.
Amma an yi bayani sarki, idan mutum a wannan maganar zina, Allah sarki, in kuka zama ku uku, bayan kun zo kun faɗa ba yadda ba, kun tuba, sai an yi muku hukunci ne sannan tuban ya karɓu?
Wannan bulala 80 dama dole.
Duk da kun tuban sai an muku
Ai bulala 80 wannan haƙƙin Allah ne. Haƙƙin Allah ne bulala 80.
Shine
Sannan kuma ku ƙaryata kanku, ku yadda cewa ƙarya kuke, saboda Allah ya ce ƙarya kuke, sannan ku tuba Allah.
Zan sarki ya daɗe, idan kuma na gani mun zama haka kuma na ɓoye na ƙi faɗa, ban zama mai laifi?
Ai Allah bai miki izinin ki faɗa ba sai mutum kuma ba so yake ma a faɗa ba.
Da ake yin bidiyo.
Ai duk wannan kuma ai ba mun yi magana akan bincike ba.
Eh.
Tajassus da sauransu. Ai duk waɗannan shari'a duk ta zo da maganinsu. Wato ita shari'ar musulunci ba ta son a yada alfasha cikin al'umma. Ma'iz da ya yi zina ya zo ya kawo kansa wajen manzo Allah, ya matsa, ya matsa, ya matsa, ya ce sai masa hukunci. Manzo Allah ya tabbatar ba shi da hauka. Ya zo ma ya juya, ya juya, sai ma da ya je sabon ma da ya je wajen su ce zai gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce masa kada ka je, ka je ka tuba. Ya zo ya matsa, aka ce a jefe shi. Bayan an jefe shi, ubangijinsa ya zo sai ce ai ni ne na gan shi, na gansu, ni na ce masa ya zo, lallai ya zo ya faɗa, ya kawo kansa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Me annabi ya ce masa? Ya ce da ka gansu, da ka ɗauki mayafi ka yi musu sutura, da ya fi maka alkhairi. Shi gani ya burge waye, ya zo wai shi ya burge, ai shi ya gan shi yana zina, ya ce masa lallai ya je wajen annabi ya masa hukunci. Sai ya ce da ka gan shi, da ka ɗauki mayafinka ka rufe su, ka yi musu sutura, da ya fi maka alkhairi akan wani abin da kai.
Da shi ɗaya kaɗai ya gansu.
Saboda kawai addinin musulunci baya son wani. Sai ka bar shi, la'alla ya yi nadama, ya tuba ga ubangijinsa, kuma cikin rufin asiri ya tafi har gaban Allah ya fi masa, ba ma wanda ya sani. To sai zancen saɓani a cikin tuban ɓarawo, ba sai ko za mu iya gama wannan. To ala kulli halin, saboda kada mu shigar da karatun har gobe, ya kawo magana a kan ɓarawo idan ya sata ya tuba. Ya zama yanzu misali mutum ya shiga sai saci sarkar zinari, sai aka zo aka kama shi, sai An masa hukuncin yanke hannu. To sarƙan nan zai dawo da ita ko ba zai dawo da ita? Malamai suka ce in tana nan a dawo da ita. To idan ba ta nan fa, ya riga ya sayar kuma ya kashe kuɗi. Wasu malamai suka ce tilas sai ya biya. Wasu kuma suka ce ba zai biya ba. Abin da ya kawo saɓani, sarƙa akwai shi ma kamar ƙazafi, akwai haƙƙin Allah, akwai haƙƙin ɗan adam. To yanzu ka sace min kuɗi na naira miliyan 1, da aka yanke maka hannu, ni mai wannan yi min ko?
Miliyan 1 ba su
Ni kuɗi na bai dawo. Kuɗi na bai dawo ba. Za ka an yanke maka hannu, wannan hukuncin Allah na sata. Ni kuma haƙƙi na miliyan 1, a biya ni kuɗi na. To shine dai yayi dogon bayani, shi ma yayi wannan bayanin cewa satan nan akwai haƙƙin barawo akwai. Shi yasa ina san a mazhabar Abu Hanifa ma, ko yanzu idan mutum ne zimmi, Ahlul kitabi, wanda yake a cikin ahlul dhimma, yana ƙasa, kafirin amana, in ka sace masa giya, a mazhabar Abu Hanifa za a yanke maka hannun sata kuma za ka biya shi kuɗin giya. Gashi dai giya ce a mazhabar Abu Hanifa. To ya kawo misalai da dama. Yanzu kamar mutum ne an hana farauta a cikin harami, ko haka Allah ya ce idan ka sa harami kada kai farauta. To sai ka je sai ka ga wata barewa, sai kai farauta ka kashe ta, kai sai. To akwai haƙƙin Allah na wannan farautar da kai, wanda hukuncin da Allah ya rubuta maka sai ka yi. Sannan ita barewar ta wani mutum ce, dole sai ka bashi kuɗin kimar wannan barewar, saboda sau akwai haƙƙinsa. An gane ko? To ya kawo su waɗansu da suke gardama suka ce ai idan an ce an baka, to ashe baka rasa ba. Ce ai lokacin da aka sata, lokacin ka rasa. A wannan lokacin aka yi sata, lokacin hukuncin sata ya hau kan ɓarawo. Amma kuma abin da ya sata yana nan kuma akan wuyansa wanda zai kawo. Ya dai kawo maganganu da ya ce akwai, wato akwai ita sata, akwai sata, sannan akwai ta'addanci. Akwai haƙƙin Allah na sata, akwai kuma ta'addanci akan dukiyar mutum. Kuma Allah ya ce fa man i'tada alaikum fa'tadu alaihi bimithli ma i'tada alaikum. Yanzu kamar mutum ne ya saci, ya kawo misalai da yawa. Mutum ka ya saci baiwa kuma ya zina da ita. Ya zina da ita. To za a masa hukuncin zina, sannan kuma dole ya bawa mamallakin wannan baiwar kimata, dole ya biya, so da shi akwai haƙƙinsa a kanta. Ya ce kuma ko mutum ya je, ya ce barawa kamar mutum da ya je ya saryantar da kuɗin waninsa, ko da a ce ba sata yi ba. Yanzu mutum ne, kamar mutum ne kan darura, ai an halatta maka idan yanzu ka zo kana jin yunwa, ka kusan mutuwa, kaga abincin wani, kaga duke wani, ka ɗauka don ka rayu. Larura ce. Ka ci dan larura dan kai ka rayu, amma kuma za ka biya shi. An gane? Za ka biya saboda dukiyarsa ce ka ɗauka. Amma babu laifi, ba sata kai ba, ba za maka hukuncin sata ba, amma akwai hukuncin dukiyarsa wacce ka ɗauka. To ya kawo dai misalai irin waɗannan da yawa. Abin da ake iya gashi ne yake cewa wa hadha kama idza akraha amata ghairihi ala zina lazima kul haddu li haqqi llahi wal mahru li haqqi sayyid. Kuma ko kuma ka je ka samu wata baiwar wani ce, yarinya, shi ya baiwar, sai ka je sai ka zina da ita. To ka je kai zina ita, za maka haƙƙin zina, kuma sannan za ka biya shi mahar, sadaki, saboda ka taki baiwarsa. Haka idan Ka tilasta wa ya ba baiwa ba akan zina, to ita ma sai ka ba da sadaki bayan haddin zina da maka. Bal law zana bi amatin thumma qatalaha, da a ce ma zai zina da baiwa sannan ya kashe ta, lazimahu haddu zina wa qimatu hali malikiha, sai ya biya, sai an masa haddin zina, kuma sai ya biya mamallakin wannan baiwar kimata. To abin da dai gaba ɗaya aka nuna wannan fasalin yake nunawa shine zunubi akwai wanda yake tsakaninka da Ubangiji, sai shikenan ka nemi gafarar Allah, tuban ka ya cika. Akwai wanda bayan ka tubar wa Allah akwai haƙƙin wani ɗan adam wani gidaje, sai ka fita daga wannan haƙƙi. Idan kasafi ne, sai ka wanke shi. Idan kuɗi ne, bayan maka haƙƙin haddin sata, sai ka biya shi kuɗinsa in ka shi. To ƙarshe akan sata ya ce wata wasaɗa fuqaha'ul Madina Malikun wa gairuhu. Amma fuqaha'ul Madina, Imamu na Malik da waninsa, sun ɗauki mawkifi wanda yake matsakaici bainal qaulain, tsakanin maganganun guda biyu akan mai sata. Qalu, suka ce, in kana lahu malun dhaminaha ba'da al-qat'i, wanda ya sata in yana da kuɗi, yana da halin biya, to ya garanti dole ya biya bayan an yanke masa hannun, dole ya fitar da kuɗi ya biya. Wa in lam yakul lahu malun fala damana alayhi, idan ko bashi da shi, to babu wannan garanti. Talaka ne, ya ɗauka ya sayar, ya kashe kuɗi, ba inda zai samu, to shikenan babu zamani a kansa. Ya ce wa hadha istihsanun hasanun jiddan, ya ce to wannan kyautatawa ne aka istihsani mai kyau. Wa ma aqarra bihi min mahasin shari, kuma yana cikin abubuwan da wa ma aqrabahu min mahasin shar'i, kuma a cire bai daga kan abin. Kuma wannan ya kusanta da abin da shari'a take so na kyautatawa. Wa aulahu bil qubuli, kuma shine fi cancanta da karɓa. Gashi da shi malamin Bahambale ne, amma ya ce a nan yana tare da Imam Malik a wannan magana. To wannan shine ƙarshen fasalin fusuk. Mun bi a gurguje saboda kamar yadda muka ce, muna fata Allah ya ba mu iko kafin a isa da karatun nan, waɗannan dai ajnas na muharramat din ya zama mun gama da su, waɗanda mutane a dai fahimta abin da ya kamata a tuba daga gare shi da kuma yadda ake tuba daga gare su. Saka shi in mutum ya aikata abin da Allah ya hana, lallai ya duba waɗannan abubuwa. Haƙƙin nan haƙƙin Allah ne kaɗai, to ya istighfari ya tuba. Inda akwai haƙƙin mutum, ya fita daga ciki. In kuɗin mutum ya ci, ya je biya shi. In sata ya je biya. Idan ƙazafi ya taɓa mutuncinsa, ya je ya wanke shi, ya wanke mutuncin. In zai iya neman gafararsa, ya nemi gafararsa. Idan neman gafara zai kawo tashin hankali, to ya je inda ya ɓata shi. Idan a social media ya je rubutu, ya je karyata kansa, ya ce wannan magana da faɗa ƙarya ce, ba haka take, kuma ba zan tsaya shaida a gaban Allah ba. To haka abubuwa suke. Idan fyaɗe mutum yawa yarinya bayan haddin zina, akwai sadaki da zai biya na budurwa. Duk irin waɗannan shari'a ta zo da su, kuma muna fatan Allah Ubangiji ya ƙara mana fahimta kuma ya ba mu fita, ya gafarta mana, ya yafe mana ga baki ɗaya sun a cikin wannan wata da Ramadana, ya samu a cikin bayinsa ‘yantattu. Muna ƙara godiya, mutane suna ta rubuto, muna gani ana nuna mana yawanci addu'o'i da masu cewa a musu addu'a Allah Ubangiji ya biya musu bukatu su, marasa lafiya Allah ya ba su lafiya, kuma dukkanin masu bukatu na alkhairi Allah ya biya, Allah ya biya mana gabaki ɗaya. Suna ci gaba ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Sheikh.
حياك الله، حياكم الله.